Ko akan mambari na wa'azi ne, ko akan mambari na sallar juma'a, na huɗubar juma'a, me wannan khitaba, ma'ana ka tsaya a gaban jama'a ka yi musu magana, me yake nufi a cikin shari'a? Na farko, idan muka fara da lugha ta larabci tukuna, saboda lafazin al-khitaba kalima ce ta larabci. To idan muka fara da lafazin al-khitaba, Ibn Manzur yake cewa Al-Layth ya ce wal khutbatu masdarul khatib, wa khataba al-khatib ala al-minbar, wa ikhtataba yakhtubu khitabatan, wa ismul kalam al-khutba. Abinda ake nufi a dunkule, khutba yanda zaka tsaya a gaban mutane ka yi musu magana, nan kai ka zama al-khatib kenan, kai ne mai magana. To ita maganar da zaka isar kin, saƙon da zaka isar kin, shine ake kira al-khutba. Kamar in aka ce khataba al-khatib ala al-minbar, mai magana ko mai khutba ko mai jawabi. In kana son ka gane kalmar da kyau da Hausa, mai jawabi ya yi jawabi akan mimbari, ya yi jawabi akan dandali, wato na jawabi inda za a tara maka jama'a shi a ɗora ka sama, kai kaɗai ake gani kuma kowa ya yi tsit ana sauraren ka kai kaɗai. To nan ka zama me? Ka zama al-khatib, ka zama mai jawabi kenan. Sannan a sunar maganan da ita kanta za ka isar a wajen jama'a, to ita ce ake kira al-khutba, wadda cikinta ta ƙumshi umarni, cikinta ta ƙumshi abin da kake so ka isar na saƙo. Haka ya zo a cikin aljauhari, malamai na magana akan wato manufar ita al-khutba ko kuma ma'anarta a larabce. Misali idan ka ce khatabtu ala al-minbar khutbatan, khutbatan amma da yin damma akan kha'un ko, ma'ana na yi jawabi akan mimbari, jawabi mai kai matuƙa. Idan ka ce khatabtu ala al-minbari khutbatan, na yi jawabi, na yi khutba akan mimbari khutbatan, wata irin khutba, amma da yin damma muka ce akan wato kha'un, wanda idan ka mayar da shi kasra a ƙarƙashin kha'un maimakon khutbatan, in ka ce khitba, khitba ya koma neman aure. Muna fahimta ko? In ka ce khitba ya koma neman aure, ba jawabi ba. Kun ga shi yasa wato yake da kyau ga malami ya zamo yana ƙoƙari wajen fahimtar wani abu na larabci, ba dogara akan tarjama kaɗai ba. Domin larabci yana da wani abu wanda ya bambamta shi da sauran halissa na duniya. Kun ga harafi yana iya canza ma'anar magana, kamar irin yadda wasali ma yake iya canza ma kalimar da hurufkin da aka yi tarkibin kalima da su duka ɗaya, amma bambamci tsakanin wasalin sama da wasalin ƙasa shi ya canza ma ita wannan kalimar ma'ana. Kaga nan khutbatan, khitbatan, dukkan kalmomin guda biyu an yi tarkibin su ne da haruffa iri ɗaya, amma bambamcin shine tsakanin hu da khi, shi ma'ana ta canza. A hu yana matsayinsa na me? Jawabi akan mambari, khutuba kenan. Khi kuma in aka mayar da shi kasra a ƙarƙashin kha'un, ya fita daga jawabi akan mambari, ya fita daga khutuba, ya koma me? Ya koma neman auren mace. Li'anna al-khutbata 'inda al-arab, malam ya ce domin in an ce khutba ko jawabi a wajen larabawa, wato shine al-kalamul manthur al-mushajja, shine magana wadda za ta yi tasiri a cikin zukatan mutane, kuma wadda za ta harzuka mutane, ma'ana wadda za ta zaburar da mutane akan wani abu da ake so a karantar da su ko kuma a ganar da su. Wa rajulun khatibun hasanul khutba, idan a larabci aka ce rajulun khatib, namiji mai jawabi, to ana nufin mutumin da ya ƙware wajen iya jawabi da kuma iya isar da saƙo. To wa jam'ul khatib, jam'in shi al-khatib kin, saboda mai khutuba guda ɗaya, ko mu ce limami ɗaya wanda zai hau kan mambari yayi jawabi, ana ce masa me? Al-khatib. To yanzu nan in muna magana akan mummunan duka gabaki ɗaya, tunda limamai ne nan muka tara, Idan za mu kira ku a matsayin masu yin khutuba a larabci, mu ce al-khutaba'u. Wannan al-khutaba'u shine jam'i na me? Na al-khatib. Ba kowa yake iya yin abin da ya ba tsakani da Allah, ko ba haka ba? To gudun wannan yasa duk wani mas'ala ko magana da liman zaka hau kan mambari ka yi wa mutane jawabi a kai, ka kira mutane akan wannan abin, to kar ka fara hawa mambari da wannan jawabin she ka tabbata cewar annahu gharadun sahihun, cewar wannan abin fa manufa ce mai kyau, abu ne mai kyau wanda abin da Turawa suke cewa ko ƙura ta kai bango za ka iya asume don kana da hujjoji da dalilai da za ka kare kanka. Amma kar ka ɗora mutane akan abin da kai kanka kasancewar baka kammala bincike akan sahihancinsa ba, in ma manufa ce baka tabbata ingancinta ba, in wani labari ne baka tabbatar da gaskiyarsa ba, to kar ka hau mambari akai. Aw huwa ilmu ma'rifatu turuqi ada'il kalam. Malamai suka ce ko kuma in an ce khitaba a cikin shari'a shine hanyoyin da za su karantar da kai irin yanda za ka yi magana, hanyoyin da za su karantar da kai irin yanda za ka iya tsayawa a gaban jama'a ka yi jawabi. Sannan wa naqlul afkari ila uquli sami'in, yanda za ka iya afkar, tunani waɗanda kake da shi game da wani abu, to yaya za ka yi naql, ka yi transmitter kin wannan afkar kin, wannan tunanin zuwa ga hankulan masu saurarenka waɗanda suke zaune a gabanka suke sauraren jawabin da za ka yi musu. To afkar kin da kake da shi wanda kake so ka ɗora jama'a a kai, ko ka karantar da jama'a, ko ka kira jama'a zuwa gare shi, to waɗanne irin hanyoyi ne za su taimaka maka wannan tunanin daga kai kaɗai, yaya za ka yi ka isar da shi zuwa ga al'umma? Kamar yadda in muka ɗauki addininmu na musulunci gaba ɗayansa, asalinsa ya zo ne daga ƙwaƙwalwarwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Asalin saukar da alƙur'ani, mala'ika Jibril ya sauko da shi ne a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan daga mala'ika Jibril shi zuciyar annabi shi kadai. To in muka ɗauki daga wannan lokacin, ba wani wanda fikirar addini ke a cikin ƙwaƙwalwarsa ko zuciyarsa banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan daga annabi shi kadai ne sallallahu alaihi wasallam wannan addinin ya yaɗo zuwa cikin ƙwaƙwalen miliyarukan al'umma da ke duniya a yau, ko ba haka bane? Amma in aka koma asali, fikirar duka tana komawa ne me a ƙwaƙwalwar mutum ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka ne kai ma a yau in kana rayuwa a wani waje inda kai kaɗai ne ka fahimta, sauran jama'a ba su fahimta ba, kai kaɗai ne ka sani, sauran jama'a ba su sani ba, kuma shi zama nauyi ne a kanka, kai za ka karantar da su, kai za ka yi jawaban da za su fahimta. To wannan fahimtar naka, wa'anne hanyoyi ne za ka bi don ka raba wannan fahimtar zuwa ƙwaƙwalen sauran masu saurarenka? Sannan wa ahasisahum bisuwarin ko bisuratin makhsusa, yaya za ka yi ka isar da waɗannan saƙon wato zuwa ga fahimtar su masu saurarenka, wato da wani irin salo na musamman, wa sifatin mu'ayyanatin, da kuma siffofi na musamman. Wannan a taƙaice shine ta'arifin al-khitaba, abin da huɗuba take nufi. Kenan huɗuba ba kawai mutum ya hau mambari da abin da ya ga dama bane, ba kawai mutum ya hau mambari ya faɗi abin da yake so bane, ko ya karanta abin da yake so. A ƙaddarce ma karantawa ne za ka yi, ka ɗauko ne daga abin da wani ya rubuta ko abin da wani ya shirya ko wani littafi. Kai ma don an ce maka liman kana ba da sallah za ka hau mambari sai ka ɗauko abin da kake so ka karanta. La, ba wannan ne huɗuba ba, ba wannan ne huɗuba ba. Manufar huɗuba na farko tukwa shine ka tantance shi wannan abin da kake so ka isar ma jama'a, kai kanka ka tabbatar da ingancinsa na farko kenan. To abu na biyu, kai ka gamsu da shi tukuna kamin kake gamsar da mutane shi, don kar ka ɗora mutane akan abin da kai ma baka yarda da shi ba, don dai kawai ka gan shi a wani littafi ko don kawai ka ga wani ya rubuta, haka kawai sai ka ɗora mutane a kai, kai kanka baka yarda da abin ba.
La, ka fara gamsuwa kai tukuna game da abin. Kamar yadda wani annabi daga cikin annabawa da yana ma al'ummarsa wa'azi she cewa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, yace ni bana so na saba muku akan abin da nake umurtan ku akai. Ma'ana ni shaida nayi tukuna sannan nace kuma ku yi, shaida na yadda tukuna sannan nace kuma ku yadda, shaida na gamsu sannan nake ƙoƙarin kuma in gamsar da ku. Wannan shine na farko. Sannan abu na uku, sai ka tattari matakai da salo da hanyoyi waɗanda za su taimaka maka wajen ka yi iƙna'in su waɗannan da za su saurare ka, waɗannan da za su taru a gabanka ka yi musu huɗuba ko ka yi musu jawabin nan, to ya zamo kana da ƙwarewa da maharat da salo na kirki wanda lallai kai kana da karɓuwa a wajensu, kuma haka maganar da za ka isar na jawabi zuwa gare su ita ma maganar za ta zama magana maqbuliya, wato ladar sami'in, a wajen masu sauraronka. To yanzu gaba na gaba shine wato turuqu tahsilil khitaba, hanyoyin da ake bi wato domin tsara khutuba. Idan limami kana son kai khutuba ko kuma kana son kai wani jawabi, to akwai hanyoyi da ya kamata ka bi waɗanda za su taimaka maka wajen tattaro wato sassa mabambamta da ita wannan huɗubar za ta ƙunsa. Daga cikin waɗannan hanyoyin akwai na farko dai wato fitratun mawatiyya wasti'dadun gharizi wa nafsun mutawassiba wa badihiyatun mustayqita, wa kullu hadha la yahtaju illa ila at-ta'limi wal mumarasa. Daga cikin hanyoyi da kuma matakan da ya kamata mutum ya bi kamun wato tattara ita wannan huɗuba, akwai wato shiri da kuma kai kanka mai huɗubar ka zamanto kana da wato zuciya mai ƙarfi, kaka zamanto mai rauni. Abinda ka amince ka yadda da shi kuma za ka hau mambari ka yi ma mutane jawabi a kai, to ya zamanto kana da abin da Hausawa suke kira ƙarfin zuciya ko ƙwarin zuciya. Tunda ka gamsu da abin, to kar ka hau kan mambari za ka fara yin huɗuba she kana sanyi-sanyi, kai kanka baka da kama jiki, kana da laushi, har ka sa ma masu sauraron ka bacci, ka ƙare jawabin da za ka yi ma ba su san abin da kake yi ba, jiran suke ka ƙare kawai don dai a tashi a yi sallah. To dukkan waɗannan abubuwa ka zamanto kana da ilimi, cikakken ilimi. Na biyu, ka san shiri da tsarin irin yadda ake tsara huɗuba. Na uku, kai kanka ya zamanto mutum ne wanda yake da jajircewa da kuma ƙwarin jini wajen yin magana in an tsaya a gaban mutane. Dukkan waɗannan abubuwan malam ya ce la yahtaju illa ila ta'lim, ba komai suke buƙata ba kamin a ayyana ka a matsayin liman, ko bayan an ayyana kan an ce kai ne liman, to abin da kake buƙata shine zare damtse zuwa karatu tukuna. Zare damtse zuwa karatu tukuna. Idan akwai wata huɗuba ta gado misali wadda ka gada a masallaci, tunda kun san masallatai mu na da an saba wani lokaci ɗan liman yana can ma cikin sharholiyarsa, sai a ce liman ya mutu. A ya za a yi, ya za a yi, shi a ce to ga babban ɗansa. Wani lokaci shi a jawo shi can daga fage, yana can cikin matasan gari ana wasa, shi a je a jawo shi a ce kai to fa kai za ka ɗauki wurin tsoho. Shi a zo a naɗa masa rawani, shi a bashi sanda, shi a ce to ga tsohuwar huɗubar da malam ya zaman karantawa, dama ga ta nan shekara da shekaru tana ajiye a cikin masallaci, yanzu ita ce zai ɗauko shi ma shi je a koya mishi yadda ake waƙenta. Alhamdulillahi alladhi ala bi izzatihi fawqa albariyat, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, usikum ya ibadallahi wa nafsi bi taqwallahi wa uhzirakum min ad-dunya laysa laha aman. Haka za a koya masa wannan waƙan kawai. Shi kanshi in aka zaunar da shi aka ce me kake faɗa bai sani ba. A kwana a tashi, a kwana a tashi ya san da wannan an kai da ya ayyuhan nas ayyo, shi ga mutane sun fara gyaran zama, an san cewa liman ya zo ƙarshe kenan. Don me? Don an saba yau da gobe ana saurare.
Kowa ya haddace. To wannan ba a ce masa khutuba. Don me? Don na farko tukuna, in ma akwai saƙo a ciki, shi kansa mai karanta saƙon bai san abin da saƙon ya ƙumsa ba, balle a ce saƙon ya isa zuwa ga su masu sauraro. Muna fahimta ko? To duk waɗannan abubuwan abin da suke buƙata a matsayinka na liman shine ka zabura zuwa makaranta da neman ilimi. Bayan ka yi ilimi, wal mumarasa, da kuma yi yau da gobe, ma'ana shine sabo. Don ko da an sani, in ba a saba ba akwai wahala. Shi sa kuke ganin a tsarin nasara, mutum da zaka je makaranta tun daga ibtida'iyya, primaire, college, lycée, har ka je jami'a, she ka fito da wani takhassusi. Ka karanci tibb, ka karanci aikin likita, ka karanci lissafi, ka karanci karantarwa, ka karanci kaza, ka karanci kaza. To bayan kammala karatunka da fitowanka da digirikinka daga makaranta, to shi kaga an tura ka me? Aikin bautar ƙasa. Saboda me? Don ka koyi mumarasa tukuna. Ma'ana ka yi abin da ake kira theory ko a makaranta, ka je ka karanta, amma fa pratique akan maidan, shine tatbiq akan maidan, akan terrain, baka da shi. Wannan abin da ka karanta nan tsawon shekaru, yaya za ka yi yanzu ka ɗora shi akan sarari a aikace? To wannan shi ta hanyar mumarasa, shi ta hanyar koyo. To malam ya ce duk waɗannan abubuwan da muka yi magana a kai suna buƙatan abubuwa guda biyu. Na farko karatu, na biyu da koyo. Sannan abu na biyu daga cikin turuq na tahsilil khitaba shine ma'rifatul usul wal qawanin allati wada'aha al hukama. Akwai wa'ansu asulla da wa'ansu dokoki da ƙa'idodi wanda masu hikima wato suka ɗora wajen yin jawabi da kuma isar da saƙo zuwa ga jama'a, ko kuma hawa kan mambari don yin huɗuba, ko kuma don yin wa'azi na addini ko abin da ya kama da haka. Misali, Ibn Sina yana cewa a wajen ambaton waɗannan ƙawanin na al-khitaba, ma'ana dokoki na yin jawabi a gaban jama'a ko na yin huɗuba a gaban jama'a, ya ce alƙawanin ala hadha hadiyatun murshidatun tusa'idu ala tahsil al-khitabati bi inarati sabil wala tukawwinu wahdaha al-khatib bal hiya muhazzibatun lil fitra musa'idatan laha. Shi malam yake cewa wa'annan dokokin da ƙa'idodin da masu hikima suka shimfiɗa, shi yasa kuke gani in aka yi taro, ko da ba taro na addini ba ne, ana zaɓen waɗanda za a ba magana ne, ba kowa ake ba magana ba. Don akwai wanda in aka ba shi magana watsa taro zai yi. Kowa gaba ne. Akwai wanda an san shi babban mutum ne a cikin tafiya, mai faɗa a ji ne a cikin tafiyar, amma fa in aka ba shi magana gaban jama'a to zai watse manufar haɗuwar. Don haka duk in aka zo, in dai ta kama a yi jawabi, shi a ce to shi ya yi haƙuri. Amma watakila ga wani nan shi ba ma kowa ba ne cikin tafiyar, amma an san baiwar da Allah ya masa wajen me? Wajen in ya tsaya a gaban jama'a to zai kare manufar wannan tafiyar. To shi kaga kullum shi ake ba magana, shi ake ba magana a koda yaushe. To malam ya ce dukkan waɗannan ƙa'idodi da hikimomi da malamai suka gindaya wajen yin jawabi da kuma yin huɗuba, ya ce kawai abubuwa ne masu shiryarwa, ma'ana wanda suke ɗora malami ko limami akan tsari, wanda suna taimaka masa ala tahsilil khitaba, wajen samar da jawabi gamsashe, bi inarati sabil, ta hanyar haskaka masa hanya, ta hanyar nuna masa irin salo, irin haraka cikinsa, motsinsa a gaban mutane, yadda zai fuskanci mutane, kai hatta da kalmomin da zai yi amfani da su. To su wa'annan ƙa'idodin suna karantar da kai wannan ne kawai, kuma suna tariyar ka ga wasu abubuwan da bai dace ba, ko da manufofinka ne, amma in kana a gaban jama'a za ka yi jawabi ko za ka yi huɗuba, to ka guji amfani da irin waɗannan maganganun don suna rusa ƙwaƙwalen masu saurarenka wajen fahimtar ka akan abin da kake son ka ɗora su akai. Malam ya ce su waɗannan ƙawaninkin La tukawwin wahdaha al-khatib, su kadai ba su isa su kawwana mai jawabi, ma'ana mai khutuba. Dogara akan waɗannan ƙa'idodin kadai bai sa ka zama ƙwararre a wajen jawabi ko ka zama ƙwararre a wajen huɗuba. Bal hiya muhazzibatun lil fitra. Su suna ƙoƙarin su wanke maka ƙwaƙwalwa ne kawai, suna ƙoƙarin su tace maka tunaninka ne kawai. Kuma musa'idatun laha, suna taimaka ma ƙwaƙwalwa ne wajen samun me? Wajen hikman nan da Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ka kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikma, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi kyaukyawa. Don haka su waɗannan ƙawanin kin a dunkule muna iya mu ce suna taimaka ma liman ne wajen zama wayayyen mutum a gaban jama'a. Wayayyen mutum a gaban jama'a. Saboda in kuka dubi duniyar yau, an kai wani lokaci wanda in ka zo ka tsaya a gaban jama'a kana jawabi, mutane sun kai yanzu wani lokaci inda ba abin da kake faɗa suke dubi ba, suna tunani ne wai jawabin nan wane ne yake mana shi, wane ne yake mana jawabin, wanda ya kamata mu karɓa daga gare shi ne ko wanda bai kamata ba. Ina nufin suna lura da hankalinka ne, suna lura da buɗewar ƙwaƙwalwarka ne. Ko da kana da ilimi, amma in ka zama mai wato saghirul aql, in ka zama mai 'yar ƙaramar ƙwaƙwalwa, mutane na ganin kansu a wayayi a ƙarni na 21, kai kuma she ka zo da tunani da ƙwaƙwalwa irin na ƙarni na biyu ko uku, she su ga cewar ina har yanzu kana a baya sosai. Ga magana ta gaskiya ka zo da ita, amma kash, kai ba wanda ya kamata a karɓa daga gare ka ba ne, su a nasu gani. To wa'annan kawanin kin, bibiyansu da karatunsu da saninsu suna taimaka ma limami wajen buɗewar ƙwaƙwalwarsa da wayewar kansa, kuma suna taimaka masa wajen iya tsara magana a lokacin da zai isar da saƙo zuwa ga jama'a. Sannan abu na uku daga cikin waɗannan turuq da ake so a fara bi tukuna kamun tsara jawabi a gaban jama'a ko kuma kamin ilka'in khutuba akan mimbari na wa'azi ko na juma'a, ana so limami ya zama mai ƙoƙari wajen qira'atu kalamul bulagha. Akwai maganganu na malamai masu balaga, ma'ana malaman da suka ƙware wajen magana, to suna da waɗansu hikimomi da waɗansu maganganu wanda in ka ɗauko maudu'i tem kana son ka yi magana a kai, to akwai wasu salon magana da karin magana da waɗansu misalai waɗanda suka fito daga ƙwaƙwalen masu ilimi a wajen fannin magana, wanda shugaban waɗannan albulagha shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka baiwa jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim shine maganar da za a yi ta yi a awa ɗaya sannan ka gane. Annabi shi ya ganar da kai wannan maganar a cikin kalima biyu ko uku. A cikin kalima biyu ko uku shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganar da kai abin da yake so ka fahimta. Zan ba ku ƙaramin misali. Akwai wani sahabi da ake cewa Ibn Lutubiyya. Ibn Lutubiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi a matsayin wakili don karɓan zakka. A lokacin da ya je ya karɓo, shi ya zo da ƙumshi guda biyu, ƙumshi babba da ƙumshi ƙarami. Shi ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce, ya Rasulullah, hadha malukum wa hadha ma uhdiya ilayya. Wannan ita ce dukiyarku, wannan ɗan ƙaramin ƙunshin kuma kyauta ce da aka bani. Abin nufi shine me? An bashi cin hanci, wanda kuma mun san illar rashuwa da cin hanci a cikin musulunci, ko? Ba ma musulunci ba, a cikin dokoki ma na duniya ga baki ɗaya abu ne mai muni, ko ba haka ba, wanda hayya kansa ake yi, wanda Allah shi kuma wa'idi yayi akan wanda yake cin rashuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mai bayarwa da mai karɓa da dillali mai kai kawo tsakanin mai bayarwa da mai karɓan duk tsinannu ne, dukkan su la'anannu ne, ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya nuna masahabbai munin wannan aikin na a wakilta ka akan wani abu na jama'a, she ka karɓi wata kyauta ko wani cin hanci don ka rufe ido akan abin da ya kamata ka yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da buƙatar shi ya ɗauki awa ɗaya ko awa biyu yana ta wa'azi Akan wannan mas'alar shi ya hau kan mambari, ya yi godiya ga Allah, ya yi wa kansa salati, shi ce amma ba'd, ya ce fa inni ista'maltu rajulan minkum ala amrin wallani Allah. Ya ce ni na wakilta wani daga cikinku akan wani al'amari wanda ni ma Allah ne ya sani. Ya ce amma shi ya zo yana ce min wai ga naku, wannan kuma kyauta ce da aka bani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga ayoyi, ga hadisai barkatai, ga ƙur'ani nan, shi Annabi ya yi amfani da misali wajen ya nuna musu rashin cancantan abin da shi Ibn Lutubiya ya karɓo na kyautar. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu hadiyatuhu in kana sadiqa. Wannan ita ce magana da duk mai hankali zai gano cewar a lallai wannan abin bai kamata ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa bai zauna a gidan uwarsa da babansa ba? Shi ya zura ido ya gani kyautar ta tarda shi a can. Wanda ita ce magana. Ma'ana da ba mu ba shi nauyi, da ba mu sa shi aiki ba, da ba mu aike shi ba, da a ba shi kyautar. Bahaushe ya ce ai ba kyauta ba ne a ba ɗan zawara kobo, uwarsa ake so, ko ba haka ba? Kenan da ba mu aike shi ba, da ba mu ba shi wannan mas'uliyar ba, a tarda shi a gida haka kawai don ana tausayin shi a kai mishi kyautar. Tsohin ma'aikata nawa ke da kwai waɗanda sun yi ritaya daga wata uku she wata uku shi ke samun fansiyon ko? Ai su ne abin tausayi. Me yasa ba a tarda su a gidajensu a riƙa kai musu kyautar? She kai da kake son kan kujerar aiki kai ake zuwa a ba kyautar. Akwai dalili. An baka wannan kyautar ne li ibtali haqqin aw li ihqaqi batilin, ko ba haka ba ne? An baka wannan kyautar ne don a bata wata gaskiya ko a mayar da wata gaskiya ƙarya. Kun ga misali ne. Qira'ata kalamul bulagha tuqaddimu lil khatib irsalan min al ma'ani wal asalib allati tunammi fihi malakat al khitaba. Karanta maganganu na malamai masu balaga, wato malamai waɗanda suka ƙware wajen iya jawabi. Malam ya ce tuqaddimu lil khatibi irsalan min al ma'ani, suna taimaka ma mai khutuba ko liman wajen su riƙa tunkuɗo masa wasu ma'anoni wal asalib da kuma salo allati tunammi fihi malakatul khitaba, waɗanda za su sa wannan ƙwarewar a wajen jawabi, wato shi su riƙa ci gaba, shi ga kullum yana samun ci gaba, yana haɓaka. In yayi wannan huɗubar na wannan satin, to inda yana ƙoƙari wajen bibiyar maganganun malaman balaga da iya ƙwarewa wajen tsara magana, to kullum in ya hau kan mambari she kun ga canji akan jawabinsa na wannan sati da jawabinsa na jiya wanda ya wuce, saboda kullum yana ci gaba. Domin waɗannan maganganun da yake yawan karatu kullum suna tunkuɗo masa ma'anoni waɗanda da bai sani ba. Haka suna tunkuɗo masa salo daban-daban waɗanda ke taimaka masa kullum wajen ci gaban iya ƙwarewa wajen jawabinsa. Ibn al-Asir ya ce, fa'innahu, ya ce ai yana nufin al-khatib kenan, liman ko? Idza kana muttali'an ala al-ma'ani al-masbuq ilaiha, in ya zamo yana da ƙoƙari wajen yawan leƙa ma'anoni waɗanda ya riga ya wuce a kansu, ce yana kokkomawa. Misali, mu ɗauki malami ne na fiƙihu ko? Idan a yanzu yana karatun Askari ko yana karatun Lawali ko yana karatun Mudawwana, kenan tun yaushe ya wuce irin su Iziya da Risala da daɗewa ko? To amma baya cewa saboda ai na riga na wuce su wa'annan, na daɗe da na karance su, don haka a yanzu ba ruwana da su. A'a, shi ya riƙa kokkomawa cikinsu, yana ƙara dubawa. Saboda me? Saboda watakila a yanzu da ƙwaƙwalwarsa ta ƙara buɗewa, akwai wata ma'ana da ya fahimta a shekarun baya can, wanda a yanzu in ya sake komawa akan wannan ma'anar, to zai yi mata fahimta wadda tafi irin wadda ya yi mata ajiya. Kuna fahimta ya jama'a? Don haka duk lokacin da malam ko liman ko mai jawabi a gaban jama'a ko yaushe ya zamo mai yawan komawa yana leƙa ma'anoni waɗanda ya riga ya wuce su, malam ya ce to kullum faƙad yanqadihu lahu min bainaha ma'nan gharibun. A cikin wannan kokkomen da yake yi, To wata rana shi ya yi kitibis da wata baƙuwar ma'ana wadda bai fahimce ta ba cikin fahimtar sanada. Ko ba haka ba ne? Yanzu dukkanmu in muka ɗauko littafan da muka karanta a gaban malamai shekaru 10 ko 20 da suka wuce, a yau in ka ɗauko wannan littafin ka ce ka yi muraja'a, fahimtar da za ka yi mishi ba irin wadda ka yi mishi ba ce tun a wancan lokaci. Saboda yanzu ka samu waɗansu abubuwa da suka ƙara buɗe ƙwaƙwalwarka da za su iya taimaka maka wajen yi wa ita wannan ma'anar fahimta mai yalwa, saɓanin matsatsiyar fahimtar da kai ma wannan ma'anar ajiya. Wanda wannan ma'ana garibiya baƙuwa da za ka yi kitibis da ita a yau, wanda lam yusbiq ilayhi can a baya bai taɓa lura ko kuma irin wannan ma'anar ba ta taɓa zuwa masa ba. Wa min al-lata'ifi ma zakarahu Abu Hilal al-Askari rahimahullah annahu qala hukiya li an ba'd al-mashayikh annahu qala. Malam ya ce Abu Hilal al-Askari Allah ya ƙara jikansa ya ce an bani labarin wani daga cikin malamai cewar shi wannan malamin ya ce ra'aitu fi ba'd quran nabti fatan fasihul lahja. Yace wata rana a cikin alƙaryar Nabat, ya ce na ga wani matashi wanda yake fasihul lahja, yana da fasahar harshe, yana da fasaha na harshe. Abin nufi madu Allah ya bashi ƙwarewa wajen magana, in ya buɗe baki zai yi magana yana da harshe. Yace hasanal bayan, ya iya bayani sosai. Fasa'altuhu an sababi fasahatihi. To malam ya ce shi na tsayar da shi wannan matashin saboda na yi mamaki yanda na gan shi, gashi matashi yaro ƙarami kuma masha Allah ya zama fasihi wajen iya magana. Yace shi na tambaye shi akan sababin wannan fasahan tashi, wannan ƙwarewan nashi wajen iya salon magana. Ma'alakin nahu ahli jildatihi, alhali kuma yana magana ne da mutane waɗanda ke da fata irin nashi, ma'ana yana cikin irin ƙabilarsa ce, amma kuma shi na ga shi daban yake da su. Faƙala, to da zai bani amsa shi ya ce mini kuntu a'madu fi kulli yawmin ila 50 warqatan min kutubil Jahiz. Akwai wani malami daga cikin malaman balaga da ake ce ma al-Jahiz, ya ce to shi wannan yaron ya ce mini wato sababi ko kuma hikimar da ke cikin ƙwarewa na wajen iya jawabi da iya magana, ya ce duk kowane ini na Allah she na koma akan takarda, yana nufin safa, shafi 50 nake karantawa na daga littattafan al-Jahiz. Ma'ana wannan babban malamin na balaga wanda kowa ya san shi cikin fannin balaga. To shi wannan matashin ya ce na daga cikin sirrinsa da ya taimaka masa wajen ƙwarewa wajen iya magana, ya ce duk ini shi ya karanta shafi 50 na daga littattafan Aljahiz. Ya ce fa'arfa biha sauti fi qira'atiha, idan na ɗauko wannan littafin ina koyon balaga da salon iya magana, ya ce she in fita bakin gari in hau kan dutse ko in hau kan gina ko kan shigiwa kuke cewa ko, ya ce she in ɗauko littafin she in ɗaga sauti na ni kaɗai, ni kaɗai ina karatu ina ɗaga murya kamar ina magana ne gaban jama'a. Ya ce she na karanta shafi 50. To yin haka yau da gobe, yin haka yau da gobe, shi aka kai inda in an tara masa mutum miliyon a gabansa shi bai kallon su, kawai sabo yake dubi saboda ya saba yi. Ko ba kowa a gabansa ma yana fita bakin gari ya ɗaga murya. To kaga mutumin da bai saba da wannan ba, doktor ya zo ko? Mutumin da bai saba da wannan ba, bai saba da magana a gaban mutane ba, ga ilimi ga komai, kana kawo shi kan mambari ka ɗora ka ce a yi huɗuba, yana kallon jama'a nan dushe tsorata. Shi ga yana karatun can ƙasa ƙasa, shi da kansa bai so ya ɗaga murya saboda yana tsoro. To shine a ƙarshe, fama marrabi illa zamanun hatta sirtu ila ma tara. Shi ya ce ma malamin, lokaci bai gushe min ba, ina yin haka, ina yin haka har Allah ya kai ni inda ka gannin nan. To shi Abu Hilal al-Askari ya ce qultu, shi nace law amada kulla yawmin ila 10 safhatin min kitabillah, maimakon karatun shafi 50 na littafin Aljahiz da wannan matashin yake yi, da dai yana ƙoƙarin karanta shafi 10 kacal na littafin Allah Alƙur'ani a kowane ini, wa rafa'a biha sautahu, ya zo ya ɗaga muryarsa ya ta ƙira'an Ƙur'ani, ya ce lakana min afsahil arab, da ya zama mafi fusahar Larabawa. Abun nufi a nan shine kenan mumarasa da bin hanyoyin sabo suna taimaka ma liman wajen me? Wajen ƙwarewa a wajen iya bayani. To insha Allahu za mu kwana a ƙarshen wannan nukta ta uku, shi mu tashi na huɗu, shine wato irtiyat, al-irtiyat wal mumarasatu wal ihtira. Akan wannan za mu tashi in Allah ya kawo mu karatu na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.